Siyasa.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. To a yanzu, kamar yadda muka bayyana tun da farko, mun shiga zagaye na biyu na wannan shiri tare da bakonmu. Yau kuma bakon namu ɗaya daga cikin manyan masu sharhi ga al'amuran yau da kullum a Najeriya, wato Hassan Sardauna, wanda shi da yau bakon namu da za mu duba waɗansu daga cikin labaran da muka karanto muku. Alhaji Hassan Sardauna, barka da shigowa cikin shirin.
Masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokacin, Alhaji Umar ne musu fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Masha Allah, barka da shigowa. Zuwa da dama da suka dabaibaye jaridunmu na yau, amma mu fara kan jaye takunkumi na wato visa ta shiga ƙasar Dubai da aka yi, wanda bayan ganawa da shi shugaba Tinubu da shugaban ƙasar ta Dubai, sun cimma wannan matsaya tun bayan shekaru 2 kenan a dalilin maganar corona. Wannan masana na ganin cewa da ke yawan zuwa yawon shaƙatawa a ƙasar Dubai da sauransu. Me yasa 'yan Najeriya suka bambanta wajen ra'ayi akan wannan janye takunkumi?
To dama ai Alhaji Umar, farko dai ina so ka gane cewar dan adam ai sai Allah, ba ka iya mishi, kuma ra'ayina ba zai zama ra'ayinka ba. Ko wani dalilin da ya sa na hanginawa dalilaina ko ra'ayina ya kasance, to ba lallai ba ne ya zama irin daidai da naka. Wanda suke kallon cewar sharholiya ne, wanda suke tunanin kawai ana zuwa yawo ne, ana yawan zuwa kashe kuɗin gwamnati ne. Wasu kuma hakan suna zuwa yawo ne da kashe kuɗin gwamnati. Amma ko kana so ko ba ka so, ita ƙasar daular haɗaɗɗiyar Larabawa, wato Arab Emirates, wadda mu ke ce ma wani yanki wanda ake fi suna Dubai, wuri ne na kasuwanci. Shine sabon trade, world trade na duniya, wato na New York a da. Duk wani wanda ya isa a duniyar kasuwanci, ko Balarabe ne, ko ba Amurka ne, ko ba Ture ne, ko ba Indiya ne, ko ba Chinese, sai hada da daular Larabawa, saboda nan ne yanzu mahaɗar take, nan ne Allah ya yarda da zamanin kasuwancinsu. Saboda haka idan mai kallo irin kallon kawai eh wanin garinmu yana hawan jirgi ya tafi don yawon buɗe ido, to a can wurin daula ce ta kasuwa, kasuwa ma irin ta duniya. So kuma wannan ba za ka hana mutum faɗin ra'ayinsa ba, domin wani yana faɗi ne don bai sani ba, wani kuma yana faɗi don hasada ne, wani kuma dama don bai ga dalilan da zai sa ka gamsar da shi duk dalilan da za ka kawo ba. Amma irin ka kila iri na wanda muka san cewar ana zuwa kasuwanci, kayayyaki, kuma tunda aka ɗan daƙile abin, ai za ka ga wasu abubuwa sun tashi, wasu kayan masarufi na duniya da ake amfani da shi su ya yi hawan goron zabo, musamman waɗanda hanya ce ta fiton 'yan Sin, wato China. Daga nan za su je China ko daga China su biyo nan sannan su dawo. To duk dai mahaɗa ce na kasuwanci na duniya. To idan har ka ga mutane suka yi korafin haka, abin da ya fi lalata shi mutane ne kila ko baka ɗauki labarin yadda mutane suka sani ba. Ka san me yasa aka rufe kasuwancin bizar? Ba kawai saboda corona ba ne, a'a, saboda wasu al'ummar Najeriya, wata kabila ta fito tana fada, tana zanga-zanga, tana ƙoƙarin ta cizguna ma ta ci mutuncin wa'annan mutanen. Kuma matuƙar wannan kabilar bata daina yin haka ba a duniya, duk inda suka je suna nuna cewar isassu ne, kuma ƙarya ne. Baka zuwa gidan mutum ka fi ƙarfin mutum. Na ga wani bidiyo kwanan nan na ƙasar Pakistan, ban san ko ka gani ba, inda ma suka kama ɗan sanda, ban san ɗan sandan ciki ba ne, har 'yan sanda suka zo su suka zagaye, ina irin halin nan da ake yi, harbe ni mana, irin wani abubuwan suka yi yadda ka san Najeriya. Ina kallon drama, kuma wannan abin da na gani ni na tabbatar sun sa da 'yan Najeriya wanda suke waje ƙasar Pakistan a hadari ne yanzu. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Za a iya sanya musu wata
Za a iya zuwa, ai ba irin ƙasashen da za ka yi wannan ba ne, ba ƙasar da za ka je ka yi wani tunkaho kai ka isa ba.
Ƙasa ce ba mai irin doka ta Amerika ba. Amerika ce ƙasar da kowa zai iya zama da shauransu, amma ko ƙasar Amerika kwanan baya idan ka duba, sun taru za su yi ƙungiyar taro na duniya na jaridu da harkan al'adunsu, da sai bayan ma an gama gabatar da menene abincin da za a ci na bikin da za a yi, kawai hotel ta zo sai ta kawo jami'an tsaro ta kuma tada su, suka yi duk turancinsu. 'Yan sandan Amerika ka san yadda suke, ba su ce wa kowa ba, mun ce ne ku fita kawai, kuma aka fitan. Idan ba a fitan ba, jiki ya yi tsami. To abinda na gani ana yi a Pakistan, har ma ana wani buɗe hannu, in mutum ya isa ya harba. To dan Pakistan ne za ka yi ma wannan rigima?
Ba zai haifar da ɗabi.
Wanda saboda shekara 30 ko 40 ka taso ka ga ana rigima ne tsakanin wasu 'yan tawaye, ka tuna su, wa take da suna, wata jaruma da ƙarshe wanda ta yi prime minister ɗin nan na ƙasar Pakistan. Ai akwai wasu 'yan tawaye wanda suke cewa su in suka harba dutse ma yakan koma bom. A tambaye shi prime minister na wancan nan lokacin, na manta sunanta, mace ta farko da na sani ƙasa musulma prime minister na Pakistan. To wai sai yanzu kake ma wayannan mutanen barazana suna kallon ka, ko dan Afghanistan ka je kana mai barazana. To dan Pakistan da dan Afghanistan ba bambanci da wasu yankin India ɗin nan su Kashmir, ko menene sunanta, Kashmir, wanda yawa suna cikin wannan shekara da shekaru. To ya kamata mu koyi wani darasa na zama lafiya, na rage girman kai, na jin mu ɗinnan muna daidai da kowa a duniya. Amma ba masu wannan halin guda ɗaya ne halayyar, matuƙar wannan kabilar ba ta daina haka ba. Idan ka je yau Malaysia, kwanan baya ne ko bara ne, na ga wannan mai wakiliyar nan na harkokin abin nan in diaspora, wannan Abike Dabiri, ta ce ta je Indonesia, cikin mutanen da suke kan layin kisa wanda aka yi musu hukuncin yanke musu hukuncin kisa, mutum 21 ne. Mutum 21 duka 'yan ma jiha ɗaya ne, mutum ɗaya ne kawai ɗan Edo. To kuma duka 'yan shiya ɗaya ne. To kaga duka wayannan abubuwan ya sa ana tafenta mutane da yawa. Idan ka je ƙasar Sin, wani lokaci can an fara samun wasu matsaloli wadda in ka ga abin da yake faruwa za ka sha mamaki. Har ya kai suka suna son su daina bamu biza, sannan sai gano ai akwai wani jinsi wanda su ne suke wannan, suka dinga ma canza sunayensu, sai su koma Abubakar ko Sardauna ko Umar. Amma sai saboda wayo irin na Sin, ta riga idan ta sa ido sai ta kai ƙarshe, ba kaman irin mu nan ba. Sai suka je suka yi wakili, wato irin country representative. Idan ka zo yana jin Hausa kuma dan China ne, dan Sin ne, nan yayi karatu, ya san Hausa, ya san wane, ya san wane, ya san shauran yarurruka. In ka zo sai ya ce maka kwaran kwaso. To kaga idan ya gaya maka haka, sai a fara neman yadda za a yi. Kai a ina kake? Menene sunanka? Wani kaza. Ya ce a wace kabila ce kai? Ya ce a kai kama da kabila kaza. To me yasa za a samu wane wannan kabilar a Rano ko a Karaye ko a Bunkure? Ko kuma me yasa za a samu wannan a Goronyo ko kuma a Wamako? Kaga akwai dalili. Yawa su kuma dama abinda suke gujewa saboda yawan wayannan mutanen a wannan ƙasar tasu ta ja musu. To wannan buɗe ƙasar Sin ya ba da dama, ƙofa ne na nuna maka cewar shi shugaban ƙasa ya san me ake nufi da neman kuɗi, shi shugaban ƙasa ya san me ake nufi da tattalin arziki. Ita duniya baka iya kai ƙasa ɗaya yanzu kai ka tsaya kai kaɗai, baka da abokan tarayya. Ko da Rasha ta fito, idan ka lura yanzu kafin su yi wannan, su yi wata ƙungiya da ake ce mata BRICS, that is Brazil, Russia, India, China and South Africa. To yanzu kuma idan ka lura ta zama ƙungiya kamar NATO. Yawa, ta mafi NATO, tunda ita ƙungiya ce ta duniya baki ɗaya.
Tana ma ƙoƙarin ƙara membobi.
Yawa, an ƙara membobi ma shida. Ciki akwai Iran, akwai Saudi, a Afirka akwai Ethiopia, akwai Masar, sannan akwai Argentina in ban manta ba, sai kuma wace ƙasa ce ne, Daular Laraba nan da muke magana, Arab Emirate.
Ta Dubai.
Saboda haka guda shida ne, kuma ƙasashe 23 ne suka nema su zama membobi.
Har ma da Najeriya.
Har da Najeriya a ciki, duk da dai turancin da ake yi na cewar wai mun ce ƙarya ne. Amma dai abin da nake so ka sani shine a duniyar da take tafiya yau, wadda tauraruwarsa take haskawa, take nuna cewar su suke da zamani, kuma dama zamani Allah ne, irin su ne wannan ƙungiyar BRICS ɗin nan.
Ko kana so ko baka so, domin suna da abin da za su bayar, kuma suna da arzikin da za su gwada kwanji da kowaye, kuma suna da fasaha na zamani da kimiyyar da baka tunani.
Masha Allah. To mu je ga dambarwar kotunan sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe wanda suke ci gaba da yanke hukunci, amma yanke na shugaban ƙasa inda aka kori shari'ar APC a wa PDP da Labour da ma APM. Abin da ya ɗau hankalin mutane shine yadda kamar kotunan ke raba daidai, nan ta ƙwace ta ba APC, nan ta ƙwace ta ba PDP, nan ta ƙwace ta ba Labour, nan ta ƙwace ta ba NNPP. Ko shine jaridar Nation ta ruwaito shi a matsayin babban labari wanda ta kalli wannan dambarwa da cewa to da gaske akwai son kai da ake zargin wannan wato kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe na tribunal suke yi, tun daga a nan yana nuna cewa kusan kowace jam'iyya tana samun tagomashi kuma tana rasawa. Kai ya ka kalli hukunce-hukunce?
Wato abin da nake so ka sani cewar Umar, ka saurari shari'ar na shugaban ƙasar nan da kyau. Laifin da suka yi nan guda ɗaya ne kawai. Lokacin da aka ɗauka awa 12.
12 ya yi yawa.
Awa 12. A yanzu ko yaro ne dan shekara 11 zai iya yin fitsari, zai iya yin kashi a cikin wannan, komai yana iya faruwa. To ballantana kai daga kai shekara sama da 40, ballantana yayyinmu da suke shekara 70, 60 da wani abu. Yau ya za a yi wannan zamar? Ni abin da na ɗauka, za a yi abin da ake ce summary a taƙaice. Yawwa, duk wannan shari'an sai a ce to idan kana son ka kalla rigimar ta shafi kaza nan akan kaza akan kaza, to ka je ka duba ga kundin shafin. Sai in aka gama shari'a, kowane lauyoyin kowane jam'iyya ko kuma kowane ɓangare sai su zo su karɓa. Wannan babu laifi. Amma ku ajiye mutane awa 12, masu yin likimo su yi likimo, masu yin bacci su yi, yan tsegumi ma irin ku yan jaridu ma kun yi bacci, tunda mun ga su shehun suna bacci. Su mai shugaban tsaron Najeriya irin su Nuhu Ribadu, to dama ballantana babban babanmu wanda an daɗe ana zargin sa shine dan likimo ne.
Zargi ake ko yana taɓawa?
Ya ta yin ayyukan nan murmushi ma kana magana in da yi likimon. To duk wa'annan duk aka har lauyoyin ma da suka karɓe kuɗin yan masu dokan. To amma abin da na gane shine akwai dokokin da aka canza da yawanci lauyoyi ba sani ba, wanda ya baiwa INEC hurumin cewar tana da gashin cin kanta. Wanda su suna faɗin wai me zai sa a ce INEC tana da cin gashin kanta ta faɗa? To duk duniya ina ne hukumar zaɓe za ta zama ba ta da cin gashin kanta? Kana kallon America da ta fi shekara 200 da wani abu zuwa 300 take nema, da aka samu matsala sai da ta koma ta je ta ce a bar magana electronic, a yi manual. Ko ka manta ne? A zaɓen da wuce ma an yi haka a Georgia. To sai ka ga mutane ka yi mamaki, ai ita INEC ita take da hurumin da abin da za ta yi. A dalili kamar misali tsohon ministan sadarwa na ƙasa shine Professor Ali Pantami ko ya ce a cikin kwana 14 da kwana ɗaya kafin zaɓe ko daga ranar zaɓe zuwa bayan kwan zaɓe da kwana 3 ko 4, an kai ma sansanin ma'ajiyar abin nan na INEC da su Galaxy da makaman nan so miliyan 12. Ya ce duk abin da mutane suke magana harsashe ne, wanda suke cewa ƙwararru. Ya ce ina ƙwararrun? Su fito da ƙwararrun inda suka samu bayanansu. Ya ce ni in zo da ƙwararru nawa su zauna, za ka gane abin da muke magana ƙarya ce. So kaga a nan wurin yana maka magana a matsayin jagora mai ilimi wanda ya san abin da yake magana a kai. Shi wancan mutum nan da ake ce ƙwararru ba biyan ba, menene ake cewa, bin baya suke yi, suna tsokaci, suna ƙoƙarin su ga samo labari, su ne ake cewa ƙwararru. Ya mutumin da yake bin hanyar haram ya zama ƙwararre bayan mabarnaci ne? Wannan kuma doka ce ta kafa su. To sai akan wannan kawai daga safiya zuwa yamma da ya kamata a gane za a sai aka gano an yi ƙoƙarin an kai ma ainihin hari har sau wajen kusan miliyan 1. Dole ne suka ajiye jingina wannan BVAS ɗin da ake magana na menene ake cewa sakamakon zaɓe kan na zamani kan duk yanar gizo, wanda zai zama haɗari, wanda kuma 'yancin su ne, kuma 'yancin nan nasu akwai shi a doka da aka ce. To sai ka ji wani ya zo ya ce maka wai wannan ba 'yanci ba ne. Ko kuma sai ka ga akwai abin da ake cewa kamar irin rigimar da aka samu na shari'ar jihar Bayelsa, wanda a 2022 doka ta majalisa ta canza cewar wanda zai iya shigar da kotu, Umar, kai ɗin nan kana da takarda iri kaza ko kuma baka cancanci kaza ba, sai dan jam'iyya.
Wanda ya fito daga jam'iyyar da ka yi takara. Amma idan ya riga ya wuce, wanda ake cewa pre-election matters, baka da abin da za ka yi. Ina son ka gane wannan. Akwai wasu kuma hukunci da aka riga aka yanke wanda a kotuna, to in ka kawo su tribunal da zummar cewar kana kara ne, ai ba su da alfanu. Irin ka ce shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu irin dan harkan ƙwaya ne, an taba kama shi, to sai aka samu wata kotu ta taba yanke shi a America, har ma an shigar da kotu, an kai wancan sun turo shaidar ba shi da wani zargi irin wannan. An ce bai gama jami'a ba, an yi kaza, jami'an nan da ta abin nan ta turo shaida ta ce an gama da shauransu. Wayannan dalilan shi yasa kaga irin su APM aka yi musu hukuncin miliyan 13, Labour miliyan 40 da wani abu, ita kuma PDP ta tashi da 23 don ta bata ma hukumar INEC zama, don wasu dalilan da suka kawo ba su ne ba. Can ka ce an maka a ringizon ƙuri'a ko makamantan wannan, don an ki a shigar maka da ƙuri'a, sai aka ce to wani ƙuri'a nawa aka yi ma a ringizo? Kai da kake magana baka ma san abin da ƙuri'a nawa ba ne. To kai da aka yi nakan guda nawa ne, nawa ne nakar da aka danne maka? Kai ma baka da nakan a hannu. To kaga wannan maganan abin da ake cewa shine irin wane ya ji ga wane ne, irin labarin menene ake cewa, irin akwai wani abu da Bahaushe yake faɗinsa. To kuma menene dai, babu sahihanci cikin bayanin da shari'ar. Shi ya sa mutane kuma kai ka san dan kishiya riƙon mai haƙuri ne, tun da dai abin nan bai shafi kai ne kai nasara ba, dole ne kai korafi. Ni ban ga laifin wanda abin da mutane suke faɗi ba a wannan ƙasan. A wannan ba mu manta ba, wani shugaban ƙasa ran da ya je ka irin ka an announcing, ma'ana an faɗi su kai ne ka ci zaɓe, da ya zo irin jawabin acceptance kuke ce yawa, ya faɗi cewar ya gode, ya yi kaza, amma wannan zaɓen cike yake da kurakurai, saboda haka za mu yi gyara.
haka na Haka ya ce.
An yi wannan a ƙasar nan domin da jihohi 13 aka bayyana sakamakon zaɓe na cin zaɓensa a wannan lokacin.
Kwarai kuwa.
Ni ban manta ba, kowa bai manta ba, sai dai kowa ya faɗi abin da yake so ya faɗa.
Kwarai kuwa.
In ka ga mutum yana faɗi, kila ba yi da cikakken labari ne. To amma duka da wannan abun sama bata faɗo ba, sai a zaɓen da aka yi na wajen mutum huɗu, wannan ya samu ƙuri'a miliyan 8, wannan ya 6, wannan ya samu 4, wannan ya samu miliyan 1. Za ku yi ta cece ku ce. Idan misali ka ɗauka a jihar Lagos da shi shugaban ƙasa ya fito, sai da ya faɗi zaɓe a wannan, me yasa sama bata faɗo a Lagos ba? Idan ka je Katsina, APC bata ci zaɓe ba, tana da gwamna, tana da shugaban ƙasa ɗan Katsina, ga Muhammadu Buhari, ga Masari, Ba a ci zaɓe a wurin ba, me yasa sama bata faɗo ba?
Kwarai kuwa.
Idan ka je jihar Gombe, gwamnan Gombe dan APC ne, amma APC bata ci ba. Je ka Yobe, haka aka yi a Yobe. To amma wai menene laifin idan kai ka ci zaɓe a Sokoto ko Kebbi ko a ina ne ko a Zamfara? To wannan nan zaka gane dan adam abinda ba Sardauna yake faɗi, baka iyawa, baka yabawa, kuma baka gamawa.
Allah ya kyauta. Mu je ga batun wannan labari, za a iya cewa mai daɗin ji ne ƙwarai da gaske, wanda ke nuna cewa daga yanzu ma'aikatar ilimi za ta riƙa samun kaso 25 na duka adadin kasafin kuɗin da Najeriya za ta riƙa yi don ceto wato ilimi daga halin da ya shiga. Kai ya ka kalli wannan labari?
To muna lale marhaba da wannan tsarin, domin wannan tsari ne wani abu mai kyau. Akwai abin da Bature yake faɗi, abin da ya fi matsala shine ka shugabanci al'umman da suke jahilai. Abin da ya fi sauƙi a shugabanci, ka shugabanci al'umman da suke masu ilimi. Abin da ya fi mafi wahala, ka shugabanci mutane da suke jahilai. Don idan kan baka manta ba, kana tuna wani littafi da ake wannan na wannan Shehu Jiha ne, ba Shehu Jiha ba, na Himma Dan Malam, me sunanta, Ruwan Bagaja.
Ruwan Bagaja.
A wani karo da aka yi tsakanin dan Abubakar Shehu, Abubakar Shehu ne ko Shehu wane ne?
Indo a Janaku, a ba shi.
A Shehu Abubakar.
Oh, a Imam.
Imam.
Abubakar Imam.
To ai wata mahaba.
Alhaji Imam.
Wannan malami, wannan Zirke Dan Muhammad da
Lalle haka, lalle haka.
Ya ce ku matso, ana sa a tantance wannan, yayi wata dan alama mai kama da ra, sai ya ce ya zo ya faɗa. Shi ko Shehu ya zo ya faɗi, ya ce ra, ya ce haka ake ra a gidanku, ya ce nun ara, ya ce haka ake nun ara kaza, ya duk kwashi yan masu ama kama da wannan sallah ara su waye, ya ce ƙarya ne.
Ya ce ba haka
Ya ce sai aka ce malam uban malamai, sai ya ce ku matso ku gani. Sai ya matso, ya ce ka dubi wannan tsayuwar wata ranar farko ne. Ai ya ce ai mai ature. To idan ka ga shi wancan ya san ƙarya yake, ya kuma san jahili, amma da yake jahilai ne, ya yi nasara a kansu cikin sauƙi saboda rashin gaskiya.
Eh, ƙwarai da Amma da yake jahilai
So nan wurin abin da nake so na gaya maka shine, idan gwamnati ta dage ta ilmantar da al'ummanta, za a daɗe ba a yaƙe ta ba. Misali ƙasar Zimbabwe, kai kana da wayo, aka yi samun yanci a ƙasar Zimbabwe da fi shekara 30 da suka wuce ba, amma shi ne shugaban ƙasan kafin ya mutu yana da digiri ya kai 11, kuma a cikin al'ummansa kashi 70 da 69 zuwa 71 suna da karatu. To idan ka samu mutumin da ya karatu, ba za ka iya amfani da shi wajen barna da wuri ba. Amma idan ka samu jahili, yanzu nan za ka yi amfani da jahilcinsa don ka yi barna. Bari baka misali. Duk mutumin da ya karatu ya kai matsayin sakandare, sakandare dai ka san sakandare ko?
Eh, ta gaba da
To mu muka Bahaushe zaka ji ma dai rena shi yakan ce tsakanin dire. To wannan karatun idan mutum ya same ta, zaka ga ko yana da mutuwar zuciya, ba zai iya zuwa bakin titi ya tsaya yana bara ba. Ka taba sanin wannan?
Kwarai da gaske.
Dole ne yana da wani wanda kuke cewa classmate, wato wanda suka yi aji ɗaya a sakandare. Zai ce wannan akwai wani classmate dina ne manaja ne, akwai wani classmate dina ne gwamna ne, akwai wani classmate dina ne director ne, ko kuma kaza ne. Yau zan je ganin shi. Kai Hassan Sardauna, kana ina? Kana office ne? Ya ce to bura ubanka, gani nan zuwa. Har da zagi ma.
Eh, sosai.
Idan ya zo aka yi wasa aka gama, ce wallahi yau dole ne ka ba da wani abu. Idan ina da matsayi mai kyau ko kana da matsayi mai kyau, ba 5,000 kai zaka bashi ba. Wata idan samun ka ya kai maybe kana iya samun sama da miliyan 1 ko kaza, kana iya ɗaukan 500,000 ka bashi. Ba zai dawo wurin ka ba har shekara ta kare. Ka gane wannan magana?
Kuma zai tallafa wa
To, amma idan mutumin da bai yi karatu ba, bai baya tsantsanin abin kunya, ai jahilci ba takan sa ka yi duk abin da ka ga dama. Kamar a ce maka mashayin giya ne, idan ya sha giya zai iya yin zina, idan ya sha giya zai iya kisan kai, idan ya sha giya zai iya, shine uwar me suka ce, uwar laifuffuka. So shi ilimi shine gundarin zaman lafiyan dan adam, shine gundarin rayuwar dan adam.
To amma abin da suke cewa cikin shekaru 4 ɗin nan ana so a kawo ƙarshen duka yaran da ke gararan ba, zai yiwu ko irin wannan?
Shine gundarin arzikin ɗan adam. Me zai hana idan dai aniya ce mai kyau? Kuma zai samu. Idan an ba da 25 wannan shekaran, wani shekaran aka ƙara ba da 20 kuma. Sannan dole ne mu ƙara jan hankalin mutanen Najeriya masu ruwa da hannu da shuni, ruwa da tsaki, su shigo al'amuran ba da ilimin nan, domin idan suka dage suka taya gwamnati da al'ummar Najeriya wajen samun ilimi, wallahi zaman lafiyansu ya fi zama garanti. Domin ina gaya maka, kaga wayannan mutanen mu da muke rainawa, wanda muke ganin kaki ka, to kamar wani labari ne, mutum ne shi kaɗai a unguwarsu ya gina yaronsa, ya yi karatu, ya tafi ƙasar waje, ya yi digirgir har ya kai doctorate digiri. So ko da ya dawo, ko ba gane ba, ba da abokin hira. Shauran 'ya'yan makwabtan su ba su yi karatu ba, saboda haka ba abokan hiransa ba ne. Kuma dukansu sun iskance, sun lalace. Sai ga shi ran nan ya shigo kan layi, suka zo suka ce kawo wani abu. Ya kawo wani irin abu? Ya ce ba kawo ba kaza, irin dan harkan wayannan. Kafin ka ce ko ba sun caka mai wuka. To wancan kuɗin da ka dinga batawa don ka gina ɗanka, ina ya kai ka?
Babu.
Idan da ka ɗauka ka bar yaron nan, idan kai ɗan Gombe ne, ya je ya Kashere University, ki sannan sauran yaran su je ko da College of Education ne, tunda ba su da gatan naka, ko polytechnic, wanda kuma za su iya jami'an, ka kai su jami'an. A ciki a kuɗin nan da ka ɗauka ka kai India ko China ko America ɗanka ya karatu, zai yara sama da guda 10 za su yi karatu a Najeriya. So kai ka ɗauki ɗanka kai kaɗai ka kai shi can, sannan ya dawo, kana zaton zai zauna lafiya? In Najeriya nan dai Najeriya ne. Idan ma kana barazana ne zai zauna a Abuja, a to ina Abuja sai shauran jihohin ƙasar nan na zaune lafiya, Abuja ta zauna lafiya. Kuma idan ta ya zo ya zauna Abuja, shikenan ya zama dan Abuja, ba ruwansa da kowa. Akwai abubuwan da mutane suke dubawa suka kasa, wadda ina sauraron wani na bani wani labari jiya, bana mantawa. Irin menene labarin shine mutum yaro ne, Irin sai ya zamanto kamar maraya, amma dan wani ne. Ka fahimci wannan magana?
Na'am.
Yan uwansa kuma maza da mata irin suna da rufin asirin da baka tunani, amma abin da yake akwai, ba sa zama da shi su yi hira da shi. Abin da suka bashi kawai ya je karatu, ya koma America ko Ingila, ya je ya yi karatu ya dawo. In ya dawo yana kullum yana ɗaki misali, ko kuma tana ɗaki misali, sai ya zamanto abokan hiranta shine TV da makamantansu. Ta rasa abokin hira. Su kuma sun ɗauka ɗan kuɗin nan da suke bata shine abokin hira. Ba gaskiya ba ne. Tana ko yana samu ko tana samun depression da wannan, domin abin yana da haɗari, domin ne an raba ta ko an raba shi da al'umma. Ya zai iya zama mutumin zamani idan ka ga ya shiga al'umma ya koma makaranta? Idan ka koma makarantar, tunanin ka wa'anda yake haɗuwa da shi a makarantar iri ɗaya ne?
Lallai.
To dole ne a harkan ilimin nan da muke magana sai mun yunkura, mun tsaya da ƙafafuwanmu, mun ga mun taimaka wa gwamnati, gwamnati ta samar da ilimi. Kamar misali wanda suke da makarantu, ya zamanto suna iya a ni ina da yara misali 500 a makaranta na, kuma makaranta ta ce, me yasa ba zan iya ba wa yara 50 scholarship kyauta ba?
Lallai kuwa.
Me yasa ba zan iya ba? Mai martaba Sarkin Gombe, ban san ingantuwar labarin nan ba, amma labari ya nuna yana ɗaukan ɗawainiyar yara daga 3,000 zuwa 6,000. Idan wannan abin ya tabbata gaskiya ne, wanda kuma na san gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, an ba da labarin nan, sun shauran me suke yi? Yaya mutumin da bai kai shekarunku ba amma don zai iya ɗaukan nan? Ni na san kamar misali lokacin da yake sarki, tsohon sarkinmu na Kano, mai martaba sarki na 14, yana da arzikin da ya ninka na Sarkin Gombe. Ina makarantar da ya aje 'ya'ya marayu? A'a, ana magana ne Jimo Ibrahim wani lokaci shekara 2002 ya samu abin duniya, ya je makarantar da ya gina, ya yi primary school, ya sa aka rusa, ya bada miliyan 200 aka gina sabuwa. Ka yi mamakin shekara 20 da suka wuce an gina makaranta ta miliyan 200 a ƙauye a inda ka gama karatu, ya ta koma? A Koki da maybe Aliko Dangote ya gama, ko Abdulsamad inda ya gama, ko ne inda ya gama, su ne suka yi? Wannan abubuwan dubawa ne. Muna da dattawa wanda suka yi karatun nan.
Wato ba aikin gwamnati ba aikin gwamnati ne.
Menene tallafin da suke yi akan ilimi? So ba haƙƙi ne kawai na gwamnati ba. Idan abin da gwamnati ta yi ƙara yi yanzu shine daidai na cewar su inganta karatu, ya zamanta at least akwai abin da Bature yake cewa basic education, ka yi primary school da junior secondary school kyauta. Dan secondary school na shekara 3 nan shi ma idan da hali a raraka a gama. Wanda duk ya kai wannan matsayin ya fi ƙarfin ya zama walakantacce, ya fi ƙarfin ya zama mai mabaraci. Ko mai za a yi, yana da alkunya ai, dan yana ganin cewar da ai akwai abin da ake cewa alumni, tsofaffin 'yan makaranta ko na sakandare. Muna yin wannan ƙungiyar wanda muka zo, in aka zauna aka tattauna, sai a ce wane wane ai ya shiga wani abu. Akwai wata ƙungiya ma da na gani na mai ɗaki na suka yi, wata cikinsu ta samu depression, kamar kusan rashin lafiya na hauka, suka tara kuɗi masu gaske, suka kai ta matan nan, me yake da suna, asibitin
Masu taɓin hankali.
Masu taɓin hankali. Su suke biya, kuma ta samu sauƙi.
Alhamdulillah.
Ina son ka gane wannan maganan. Kana gaya min waɗannan matan ba su cancanci ka jinjina musu ba?
Ah, ƙwarai.
So mu ma muna irin waɗannan abubuwan. Akwai wani aboki na ɗan garin ku ne, nakan ce mai babban yayana ne, yana ma'aikatar wannan innovation ɗin, science and technology, mataimakin director ne. Yana ba mu labari, sai irin ƙungiyar nan nasu na tsofin 'yan makaranta suka je suka yi gina sun borehole, babu ruwa a makarantar, suka miƙar da shi da shauransu. Yau an waye gari wannan makarantar tana samun ruwa. Suka yi fentin makarantar saboda ba ta fita cikin hayyacinta. Yanzu idan ka ɗauka wannan makarantar na Kwantagora, me Kagara, tsohon sanatan Kaduna nan Shehu Sani da makamantansu nan suka gama karatu, amma ka je ka ga makarantar nan, eh, abin mamaki ne.
An gyara ta?
Ya aka gyara? Ina gaya maka abin tausayi ne makarantar. Irin wayannan makarantun da manya suka gama, me ya rage ku da shi idan kun je kun asassa makarantar, kuka mai da ita cikin abin nan, cikin dukiyar ku? Ina sane da wasu mutane wanda wutar lantarki kawai a gidajensu suna iya biyan naira miliyan 1 kowace wata. In har za ka iya biyan wata ɗaya naira miliyan 1, yanzu ka je Sokoto, kana maganan wane ne, wani wane ne, ba magatakarda ba, Umaru Kwabo.
Umarun
Kwabo, eh, yana da makarantar marayu, har ma aure babbar ƙaramar sallar ne ko babbar sallah ne, bayan sun je umra sun dawo an yi auratayya. Mutane ne sun fi ɗari Wasu ciki.
Ya aurar da wasu.
Kaga an ci gaba, Alhaji Umar.
An ce wasu ma daga Borno ya ɗauko su.
Ba sun fi ma 100 ko 200 wanda ya ɗauko daga Borno. Wannan mutumin, ka gaya min ranar da Allah zai walakanta shi. Kai dai baka isa ka walakanta shi a bayan ƙasa ba. Ina sauraron wani malami, kai ka san malamin wannan, Shag Yabo, yake ce wannan sarkin wakan, sai aka dinga ce a Naziru ya ce a wannan a kai da Allah wannan ai shi ya nemo shi da wannan sarautar da kanshi, shi dai sarkin wakan na gaskiya. Na kuma taba jin yana taba shi, yana dan girgiza teburin mawakin, sai aka ce Rara, ya ce yau wato Rara, ya ce wanda ka ci da mutane buhu, ya raba buhu 3,000 da kuma yan dubun ne a hannu, ba kuma yan buhun ba yan matun biri irin yan mudu uku uku ba, a'a, sun kai 25 kg. Ya ce wallahi ya ka je kana kokowa za ka shiga aljanna, already ya riga ya shiga aljanna. So ciyarwa tana cikin abin da zaka. Wannan malamin Bauchin nan a Sheikh Tijjani Guruntum ya raba wajen dubu dubu daidai. Su shauran masu kuɗi da malaman da suke da kuɗi da irin mu wanda suke da rufin asiri, me suka raba? Wallahi al'azim, la ilaha illa huwa, ilimi abin da ya zama yanci ne na dole. Kai ma idan ka ba da ilimin baka ba wa makwabtanka ba, kana da rufin asiri, akan wannan zaka iya shiga wuta. Ai kai ba wani abu ne ba. Bayan an gaya maka matsayin makwabtaka, har sai da manzo kafin ya gama bayaninsa ana tunanin zai ce makwabci yana kadan makwabci. To ni abin da nake so na gaya ma mutane, ilimin nan wajibi ne a nema. Kuma abin da gwamnatin nan ta yi na sadaukar da cewar kaso 25 cikin kaso 100 na kowane kasafin kuɗi da za a yi na shekara, wani abu ne. Allah ya ja da ran kwanan Alhaji Ahmad Bola Tinubu.
To jama'a, ga lokaci ya fara tafiya, yanzu ina ga lokaci ne ma da za mu buɗe layuka kawai kai tsaye. Ga kira na farko, ga kuma lambar a kan akwatunan talabijin ɗinku. Assalamu alaikum. Na'am, barka ka dai. To Malam Abdulrahman, barka da shigowa.
Kai yau fa babban mako ya yi jawabai masu kyau.
To masha Allah.
Bayanai sun kyau, alhamdulillah.
To madalla.
Suna masa Prime Minister Pakistan, wannan Benazir Bhutto take.
Oh, Benazir Bhutto, haka, tabbas tabbas. Muna godiya da wannan.
Bayanin da ya kan Dubai ɗin can. Bayanai ne masu kyau, masu inganci. Don Dubai ba wai waje ne na 'yan sharholiya ko wani, a'a, waje ne na kasuwanci gaskiyar lamari. Muna da abokai a 'yan uwa da sauransu wanda suke kasuwanci, wannan a wancan abun kuma ya takura musu. So bisa da aka ɗaga yanzu ake bayarwa abu ne mai kyau. Allah ya taimaka.
Allahumma amin.
Sai zan je magana 'yan adawa, kamar su 'yan adawa kamar a Najeriya haka.
To a gurguje, bismillah.
A gurguje, kamar ba su shirya karɓar mulki a Najeriya ba 'yan adawa.
Me yasa ka ce haka?
Eh, idan in ka duba cewa inda aka yi wannan tsamin da ya wuce, kamar yadda shi babban bako na koyar ya lissafa inda suka ci zaɓe. Sun ci zaɓe a can gurin, amma in ka tattara ƙuri'un da shi shugaba ya ci zaɓe da su, ai ba su kai nasu ban ka haɗe su. So yanzu su daina wani korafin kotu kaza da su zo su haɗa kansu suna so su ci zaɓe. In suka haɗe ƙuri'a su, ai kaga ba ta kai ta shugaban ƙasa da ci zaɓe ya ci zaɓe da ita ba.
Eh, haka ne ƙwarai.
To kaga suna ta wahalar da kansu ne, kotu can kaza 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 da sauransu. To Allah muku jagora.
To Allahumma amin, Allahumma amin. To muna godiya. Bari mu je ga kira na gaba da yake lokacin ma ya dan fara hararan mu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gombe tare da babban bako Malam Hassan Sardauna, ina muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Alhamdulillah, mai magana na Jabaka dan Hausa ne za ta yi a Gora.
To madalla.
To na ji babban bako, amma ina so Umar Gombe daga wurin ƙara dawowa Hassan Sardauna, ya kamata a canza mai suna a ɗan APC mai zaman kanshi, ba ɗan jarida mai zaman kanshi ba, wanda ɗan APC ne mai zaman kanshi.
Eh, ai ba dan jarida ba ne.
Yau wato alhamdulillah, to ɗan APC ne mai zaman kanshi.
Mai fashin baki ne abin da ba ka so.
Zan fara da maganar zaɓe da ya kawo. To ai kaga wani abu ya faru, ya kamata. To menene, tunda akwai ilimi, an iya gane ana kawo ma BVAS hari har fiye da miliyan 1 a lokacin da ake gabatar da sakamakon zaɓe. To su menene aikin su? Ai ana kawo hari ana dakilewa.
Sai a ci gaba da gabatarwa yadda aka fara idan da gaskiya ne.
Ko da an samu matsalar.
Tunda ana gane an kawo hari, a sai a ci gaba da yakin kamar yadda hukumar zaɓe take za ta bayyana zaɓe, sai su ci gaba da bayyanawa a haka nan, ba ta ce ta dakatar da wani abu ba. To idan an haka kawo hari a can, to ita hukumar zaɓe sai ta kai hari a dukunta kenan, ita nata hari da ta kai kenan. Sai da tsarin magana shi Sardauna ya ce an yi shugaban ƙasar da ya ce zaɓen da aka yi an yi kurakurai. Kaga wannan ya nuna shugaba ne mai tsoron Allah kenan, gaba idan za a yi ba za a yi kurakurai yadda aka yi ba. Me yasa wanga nasu bai faɗi ya yi kuskure ba, ya zaune bisa kuskure, bisa almundahana ya yi zaune saboda an ci ya ci zaɓe, nuna ya yi daidai. Bai ce a zaɓe ya yi kuskure kamar na baya da aka faɗi a yi kuskure ba. Kaga ya kamata a Sardauna gani ya ce akwai masu ilimi, akwai jahilai, ya kawo kamar ya kawo littafin Ruwan Bagaja, masu ilimi za su kalle shi, to muna kallon shi haka kawai. Ya kawo maganar rabo da aka yi saboda adalci, to ina ma ke shi aka zaune in da ya ce shi ma ya raba kaza, amma wai shi bai maka kiyamun laili ba, to wa yake jira ya mashi?
A'a, to ai ba da labarin kansa kuma ya zama yabon abin nan kenan, amma tun da ya yaba waɗansu kuma kaga ai ba zai rasa yi kuma shi da kansa ba, amma ba ka'ida
ba ba da ai shi bai nuna yayi ba, kai Umar bai nuna yayi ba.
To ai Yabon kai ne wanda wasu ba su cika son haka.
To Umar Gombe, muna da mutane ba a Kano. Na san lokacin da ɗin shi, na san wanda shi, ina da labarin shi inda ya yi da na san yanzu ko ya Abuja to shi da labari.
To ɗan zai to kaji abin da ɗan Hausa yake cewa, na san zaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To, Mama Abakar ne daga Niger.
To Mama Abakar, barka da shigowa.
To, wallahi Sardauna Allah zai saka masu da alheri, ire-iren su wallahi.
To amin.
Gwamnati da Allah bata san da su bane ta dinga ba su ba ta shawara. Wallahi abin da ya faɗi yayi. Manyan mu suna taimako ga yara, kaga suna son karatu.
Eh, babu, gaskiya ne.
Ta ba. Yarinya yanzu nursing take so, amma a haka muka haƙura.
Allah sarki.
Kaga akwai passion ɗin shi, amma a haka ka haƙura.
Gaskiya.
Wallahi magana da yayi, alhamdulillah, wallahi Allah dai ya mana jagora. To don Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya sa gwamnati ta san da ku kuna ba ta shawara. To Allah
To muna godiya Mama Abubakar ƙwarai da wannan gudumawa taki. Eh, to madalla. Ma ra'ayin Maman Abubakar kenan daga Naija. Wa alaikum salam.
Barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Ya Umar Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, kwana biyu ban ga ɗuriyar ka ba, lafiya ne ko?
Eh, a lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah, ina ma Hassan Sardauna barka da zuwa wannan.
To yana jinka.
Muna tare da Habu Uga mai kantin sauƙi da jihar Kaduna.
To Malam Habu, muna maka barka da shigowa.
Masha Allah, na ji abin da aka tattauna a kai, duk da yake dai Hassan Sardauna mun gane cewa da karkata. Da jam'iyya ce, shugaban jam'iyya ne na APC. To amma duk da yake dai haka, amma ya kamata a ce shi Hassan Sardauna duk abin da yake daidai ne ya kamata cewa abin yana daidai akan haka. Duba da inda yake zama, na san dai ba ni ko da inda yake zama ne a garin su akwai babbace babbace ra'ayi, amma dai gaskiya yana faɗi. Duba ga cewar an yi shari'a a cikin ƙasar nan gaba ɗaya, kowa ya kalli wannan shari'a, ya tabbatar da cewa wannan shari'a lallai an yi ta ba bisa ka'ida ba kuma bisa gaskiya ba. Dama mu can dama mu sun ce cewa wannan shari'a ko ɗan adawa sun kai ƙorafin su, ba wani abin da za a iya musu, ba ta yadda za a ce mutum an ba shi mulki kuma a ce a zo a wata kotu ta zo ta ce za ta anshe wannan kotun. Wannan dama duk wannan ana yi ne ana karkatar da hankalin al'umma, wannan shafa labarin shuni ne.
To.
Ya kamata a ce shugabanni na ƙasar nan su ji tsoron Allah kuma su san cewar za su koma zuwa ga Allah tare da har su 'yan kallukan su waɗanda suke zuwa nan gidan nan suna faɗin abubuwan da yake ba shi bane gaskiya, saboda gaskiya Umar Sardauna ai wannan Sardauna ya riƙe yana zuwa wannan
Hassan, Hassan Sardauna.
Amma a Hassan Sardauna, amma tsakanin da Allah yana faɗin abubuwa na son zuciyar shi.
A'a.
Shi ma ya kamata cewar ya riƙa faɗin magana ta gaskiya, ƙasar nan tana
Wanne ne kake jin kamar na son zuciya ne kafin ka sauka?
Yawwa, abu kaga duk program da ake haka ina bugo waya kan shi kuma ina sauraron shi abubuwan da yake faɗi kan shi. Wasu mun galibi sau da yawa komai da komai zaka yana kare gwamnatin ƙasar ne gaba ki ɗaya. Lokacin Inda zaka ji ya ce gwamnatin ƙasar nan ta yi ba daidai ba kuma talakawa.
A kamar misali a wannan shirin kawai, saboda mu takaita, a cikin wannan shiri akwai son zuciya guda ɗaya kawai gaya mana, saboda kin ya tashi martani sai san.
Kaga kama a cikin wannan shirin yana nuna cewar ai su waɗannan yan laifin haka masu ba da shari'a ɗin nan ai sun yi daidai, su yan jam'iyya adawa ai ba gaskiya suke huɗu ba, saboda ina ne aka ce ba.
To okay, to na gane, eh, na gane abin da kake so.
Gaskiya mu kuma anan ko a nan inda nake nan ba a zaɓe na gaskiya ba. Gwamnatin lokacin gwamnatin APC ne ta danna mai NPDP gurare daman gaske. Saboda haka ya kamata a ce shi ma in ya buga nan gun, ya buga nan gun, to sai ga an samu an yi balance. Amma kullum kullum dan kuka gaito shi, in kuka gaito shi sai ya zo ya ta buga baki ɗaya, amma baya duban al'umma da ke tare da shi. Saboda haka Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su gyara ainihin tushen shari'a ɗin. Saboda Umar, ina mai tabbatar maka, in dai har ba a gyara ainihin tsarin shari'a ɗin nan ba, wallahi tallahi kana kallo ana zalunci, ma zai je kashe wani, ya kashe kara kotu.
Wannan ɗan ina ne?
In aka
Dan Katsina ne. To Habu mai kantin sauƙi Dabai, muna
Saboda haka don Allah, don Annabi, Allah ya kawo shugabanni na gari.
To, Allahumma amin.
Daga Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To Habu mai kantin sauƙi, bari za mu ƙara kira ɗaya wataƙila ko biyu, za mu naɗe tabarmar shirin. To akwai dai ƙalubale guda biyu dai daga Abubakar a mai. To bari dai in muka zo za mu iya tunawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, Abdurrahman ne yau daga Nasara.
To Abdurrahman, barka da.
Na ba babban bako haƙuri, Allah ya haƙuri irin wa'ancan mabambantan ra'ayi. Saboda kaga irin yadda ra'ayi suke ya bakin ƙoƙarin sa wajen fasa baki abin da ya fara a kotu. Shi wa'ancan wanda suke magana ba su ba me aka ce a kotu ba, me aka yanke, amma su abin da suke so a ƙauyukan da suke a zaune kawai kotu ta ce ai ta ba wa'anda suke so. Ana haka kuma su ba tsoron cewa ba a kotu ne yanzu kuke faɗa, shi babban bako yana faɗa cewa ga inda aka ba jam'iyyun adawa kowace jam'iyya kusan raba daidai kai a gabatar da zama malam.
Eh, haka ne.
Ka faɗa cewa kusan an yi raba daidai tsakanin kowace jam'iyya. A amma sun gwamnatin masu wannan ra'ayin da suke bugowa yanzu suna ta ƙalubale abin da suke so kawai su ci gwamnati mai ci, ya soki jam'iyyar APC kawai, abin buƙatar su kenan. An yi wasu bakukuna a nan wurin zoron naku ko da shi suka zo jam'iyyar APC suke sauka, wanda suke kira kuma suna yaba musu a yayin da suka soki jam'iyya mai mulki, amma su yanzu ra'ayinsu a kotu ta mulki kawai ta ba yan adawa ko biyu za a ba ko a tiku.
To Malam Abdulrahman, muna godiya ƙwarai da wannan ra'ayi naka. To Alhaji Hassan Sardauna, kaji wasu daga ciki, ina ga dole mu dakatar yawa saboda yanayin lokaci. Me zaka ce ga ɗan Hausa yau ma ya kalu ce ka?
To ai shi dan Hausa na farko ni ba ni jin haushinsa, saboda shi duk abin da yake magana a jam'iyyance yake magana, ba yana magana akan doron abin da yake kamata ya magana ba. Shi duk abin da bai yi daidai da ra'ayin jam'iyyarsa ba, ko kuma ya ga an cusguna wa jam'iyyarsa, to an mishi laifi.
To amma yana zargin kai ma kana kare
Ba ga zargi ba ne. To ai gwamnati idan yanzu da na zauna ne na ce maka, na ce idan akwai laifin da aka yi min a wannan harkan, ka ajiye mutane awa 12, shi wannan ba laifi na ce suka yi ba?
Lalle.
Ko ba laifi suka ji ba?
Eh, lalle.
Eh, laifi. Ka ajiye mutane awa 12, ban ga dalili ba. Wayannan manya-manyan littattafan idan ka rubuta ka ce an hukunci kaza kaza akan APM, mai son bayani akwai sakin layi kaza na kaza na kaza, ya je kuma ga sunan mun ajiye a zo a karɓa. Shi ma na APC a yi, shi ma na INEC a yi, shi ma na PDP da Labour a yi. A'a, idan ana maganan kotu ko adalci ko rashin adalci, wannan dan ya ce an yi kurakurai saboda haka mai adalci ne. A'a, wannan maganar da muke yi ai ya sha bamban da wancan. Jam'iyyu ne nan suka yi fafata wajen sun kai uku manya. A jiya a kotuna akwai a jihar Kano akwai wajen kujeru biyu na NNPP da suka rasa. A jihar Enugu jam'iyya biyu sun rasa kujeru. APGA ta samu ɗaya, APC ta samu ɗaya, kuma duka Labour suka rasa. A jihar Delta kujeran gwamna da aka yanke hukunci, wani kotu ta ce a bawa 'yan Labour ne, ba Delta ba, PDP ba ne. Irin wayannan abubuwan a wasu jihohi ma ga sunan wasu suna rasawa. A Katsinan da yake magana akwai inda APC ta rasa, shi mai kantan sauƙi Dabai, kuma shi da yake wannan maganan ma ai a Katsinan PDP ta ci zaɓe. To mai faɗo sama ta faɗo da PDP ta ci zaɓe.
Ai na bada misali, shi kansa shugaban kasa ai mutumin Ikko ne, Lagos. Ya rasa jam'iyyar APC bata ci Lagos ba, amma a jihohin da ta ci shi ne ya yi laifi. Me kake so to a yi maka? Kawai shi ya faɗi zaɓe warwar shi ne kawai hankalinka ya kwanta, bayan kuma yana ma jam'iyya hidima, yana wa mutane hidima. Kamar dan Hausa da yake cewa ban ba da gudunmawa da shauransu ba, ai shi dan Hausa ma bashi nake bin sa. Na aurar da yata Asabar din da ta wuce, kuma na faɗa duniya ta sani.
Bai ba da
Amma shi bai ba da gudunmawa ba, ko Allah ya sanya alkhairi bai yi ba. To kaga shi adawarsa ta kai ta koma. Sai abin da nake so mutane in ja hankalinsu a kai shine kamar ita maman Abubakar. Maman Abubakar, kullum muna gaya ma mutane wannan cewar a daure a ba da gudunmawa. Shi ɗa ba na mutum ɗaya ba ne. Idan muka yi haka za mu taimaka wa kanmu da ƙasar mu. Ita Amerika da ta ci gaba yau, mutum 25 ne suka mai da ita abin da ta zama yau. Ta abin nan da kake jin ana ta maganan al'adan kwana 100 na gwamnati, ka san yawanci da mutane ba su san ma me yasa ake maganan 100 days of the election ba, bayan zaɓe ba. 100 days sun samo asali ne ina jin 1920 da wani abu ko da 30 da wani abu A ƙasar America, ta dalilin shugaba Roosevelt, in baka manta ba.
A America.
Shi din ma talauci ne ya addabi ƙasar America ta lalace, sai ka ga mutum yana da biliyan 1 ko miliyan 1 na dala, sai a waye gari ya je banki babu kokobo, tun daga saman bene sai ya haɗo ya mutu. Duk irin waɗannan abin da ya faru. To a cikin kwana 100n nan sai tara makarabansa suka fitar da jadawali masu kyau, sai aka ce ma abin New Deal, kamar yadda ake cewa Renewed Hope a Najeriya na gwamnatin Tinubu. To da aka yi New Deal ɗin nan, Roosevelt kuma daga nan shikenan sai America ta farfado. Aka yi yaƙin duniya na farko ma ta fi kowa ƙarfi, aka zo na biyu, tun daga nan har yau tattalin arzikin America. But amma abin da mutane ba sani ba shine sun ɗauka cewar idan abu ya zo ana yin shi ne kawai. Wasu suna yi babu dalili. Yanzu misali jihar Sokoto, na ga an kaddamar da motocin safa-safa na mata kawai. Aka ce Alu ya Amadun Alu ya gode, amma jikin abin da aka rubuta, ka isa ka ce wannan abin ba abu ne da inganci ba? Domin ai ba za su karɓi kuɗin da kuke dan tasi yake karɓa ba na mai motan kansa. Haka idan ka je misali Kano, in aka aure da zaurawa, ba za a ce ba a biya ma bazauri ko zaurawa kuɗin aure ba. Idan ka je Kano za a nuna biya, an ce za a biya miliyan 700 na 'yan makaranta. Idan an biya maka, ba za ka ce ba a biya ba. Idan ka je Kano, Katsina, kana kallo ana raba abincin nan, hukumar 'yan sanda, motocin 'yan sanda ma gwamna ya je ya kama, an sa buhuna daban-daban. Idan ka je Nasarawa nan, kaga abin da aka kama, mutanen da aka kama. Yawanci mutane suna ƙoƙarin zargin shugabanni. Ban ce maka shugabanni ba su da laifi ba, amma zargin da ake yi, abin da ya kamata ka zargi ciyaman da shi ko dan majalisar ka da jiha ko na tarayya, sai ka je kana zagin gwamna ko shugaban kasa ko minista wanda ba yi da haƙƙi akan wurin. Yanzu kana iya ce man cewar Bola Tinubu bai bada naira biliyan 5 5 ba? Wasu sun ce biliyan 2 ne. To ko biliyan 2 ne sun bada a nan wurin, wanda duk bai bada ba, ai rijiya ce ta bada guga ta hana. To kai dan Hausa idan kana magana, in na faɗi wannan magana, menene laifina? Kuma ni dan Hausa ban taɓa ce maka ni dan jarida bane, a'a, ni dan fashin baki ne. Kuma idan ka ce man dan jam'iyyar APC, kila in na ita jam'iyyar APC na zaba, idan kuma na zaɓi jam'iyyar APC ba laifi bane. Kai ma kana da jam'iyya, tunda ni ba durowa na yi haɗuwa aka sako ni daga sama ba. Ni ma haifaffe ne kuma dan Najeriya ne kamar kowa ne, ina da dama in ra'ayina. Amma idan magana ta zo ta gaskiya, ai kakan yi magana ne domin duniyan da take jin ka ta yadda cewar kai adali ne, kai mutumin kirki ne. Ban ce maka ba za ka yi kuskure ba. Shi yasa ma na ce ai Sardauna na cewa marigayi baka gamawa ba a yaba ma kuma baka iyawa. To shi ita rayuwar nan da kake gani ba dole ne sai kai wa daidai ba. Muna nan garin kasan nan, tsohon shugaban, mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar suka yi shari'a da shugaban kasa na da Obasanjo har wajen sau 10, kuma sau 10 ɗin nan yana ka da shi. Shi wannan ba a faɗi cewar ya yi daidai ba. Peter Obi da kake gani, a kotu ya karɓo kujeran gwamnansa a Supreme Court. Shi nan wurin kotu bata yi aiki ba. Yaya mutane suke magana sai yanzu ne? Idan wannan din ma ai ba je Supreme Court ba tuku, matakin farko ne a yana Appeal Court, na Appeal Tribunal. Dan ne idan an je ba a je kotu ba, kotun ƙarshe ba, kake wasu maganganu ka ce wai kotu ta zama kaza, kotu ta zama kaza. Zan yi mamaki ma masu ilimi wanda suka san me suke faɗi su fito suna wasu maganganun da bai zo daidai. A me yasa Bahaushe ya ce shari'a sabanin hankali ne?
Shari'a ta yadda kake tunanin ta, sai ka je sai ka ga ba yadda take ba ne ba.
Masha Allah.
Saboda haka ina fatan mutane za su gane wannan. Su irin su dan Hausa, muna addu'an Allah ya raba yaro da yari kuma ya raba doki da kaska.
To, madalla. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Hassan Sardauna, sai kuma ku da kuka bugo yau, ba ku da yawa ƙwarai: Abdulrahman daga Nasarawa, Maman Abubakar daga Niger, Abubakar Dan Hausa daga Niger, sai kuma Dabai daga Katsina. To muna godiya a madadin ku da kuma ma'aikatanmu baki ɗaya da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na ja ragama shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Masu.